Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da butun-butumin lauya ya fara aiki, sauran lauyoyi sun shigar da ƙara gaban kotu kan cewar butun-butumin wai ba shi da lasisi. Ƙarancin ruwan sha na ci gaba da galabaitar da mutane a Kano, bayan da wasu suka yi zargin cewar da gangan ake ƙirƙirar ƙarancin ruwan domin cimma wata manufa. Shin ko ina gaskiyar batun cewar an cefanar da sansanin shaƙatawa na Kano Club? Ku biyo mu don jin waƙa a bakin mai ita, domin yanzu haka ma mamallakan wannan sansani sun yi wani taro na manema labarai. Batun sakin kuɗi a hannun mutane ya fara zama tamkar wasan ɗan maliyo-maliyo, domin duk da umarnin kotu da amincewar babban banki, ƙarancin kuɗin na ci gaba da jefa mutane cikin tsaka mai wuya. Majalisa ta fatattaki wani sanata wanda tun da aka girka majalisar bai taɓa shiga ba balle ya yi motion. Waɗannan duka da ma wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda muke fatan karkare shi da wasiƙar mu ta kaico. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da an wayi gari a Kano da labarin cewar wai an ce fanar da sansanin shaƙatawa da motsa jiki na Kano Club, wanda ba shi da nisa tsakaninsa da tsohon otal ɗin Daula, wanda tuni ya zama tarihi bayan da aka ci kariminsa. Wata takarda da ta fito daga hukumar lura da filaye ta jihar Kano, wacce kuma aka aikewa da masu lura da wannan sansani na Kano Club, ta bayyana cewar wa'adin mallakar gun da aka basu ya cika shekaru 40 cif cif. Kuma ka'idar dokar filaye ta jihar Kano, in ji waccan takarda, idan an baka fili to ka'idarsa shekara 40 ne kawai, sai kuma abin da hali yayi. Don haka ne ma wannan wasiƙa ke sanar da mamallakan wannan mashakata cewar wa'adi yayi, ko da yake daga nan wasiƙar wacce ke ɗauke da sa hannun Ibrahim Isiyaku na Abba ba ta yi wani ƙarin haske kan abin da za a yi bayan ƙarewar wa'adin ba. To amma bayan kammala wannan zance sai kuma aka yi wani ɗosane da kwafin wannan takarda ga waɗansu wurare, na farko ofishin gwamnan Kano, sai kuma hukumar Karota, sai kuma shugaban shi wannan sansani na Kano Club, da kuma manajan daraktan wani kamfani wai shi Alpha Properties Development, da kuma manajan daraktan wani hotel mai suna Alifs Hotel. Wannan shine yasa mutane ke raɗe raɗin cewar shi ke nan an zo kan Kano Club, amma sa ta a kasuwa an ce fanar da ita. To amma mai magana da yawun hukumar lura da ƙasa ta jihar Kano, Murtala Shehu Umar, ya bayyana cewar babu wata magana ta sayarwa ko kuma gididdiba wannan sansani mai tarihi. Sai dai ya ce bisa al'ada duk wani da ke kan fulota a Kano yana da wa'adi na tsawon shekaru 40 ne kawai. Kuma shi na Kano Club ya cika shekara 40 cif cif, don haka wa'adinsu ya ƙare.
Dokar da ta ce a basu tsawon lokaci da aka basu shine shekara 40. Land Use Act na 1978 cewa ya duka guri na kasuwanci, wato commercial, shekara 40 ne, kuma guri na residential, na kwana na zama, shi kuma shekara 99. Shekara 40 ya cika tun 2019, to ba su ce komai ba. Kaga shekara 4 kenan daga wannan lokacin zuwa yanzu. To shine sai hukumar ƙasa, kamar yadda ta saba yi a kowanne, sai ta rubuta musu takarda.
To amma wani hanzari ba gudu ba, shin me yasa aka yi kwafin wannan wasiƙa ga waɗannan wurare da na wasafa? Bisa al'ada dai, me ya alaƙar Karota da sanar da Kano Club cewa wa'adin takardar su ya ƙare? Me ya alaƙar waɗancan kamfanoni guda biyu, wato Alpha Properties da kuma Alif Hotels? Dole mutane su ce biri ya yi kama da mutum idan har ba an yi musu cikakken bayani dalla-dalla ba. Ga wasu takardu da filin Inda Ranka ya kacibis da su, mun gano cewar shi kamfanin Alif Hotel da ke da ofis a Kaduna ya rubuta takardar neman a bashi fili a yankin Nasarawa ta 'yan gayu da ke nan Kano, wanda a nan Kano Club yake, domin gina katafaren hotel mai darajar 5 star. Haka shi ma kamfanin Alpha Properties ya nemi da gwamnatin Kano ta bashi fili da zai gina tankasheshen rukunin shagunan kasuwanci gagarumi wanda zai ƙunshi shaguna da wuraren motsa jiki da bankuna da sauransu. Shin me ya kai firazani idan har ba mugun damu ba? Shin ko me matsayin sansanin na Kano Club akan wannan batu? Wakilinmu Awwal Hassan Fage ya kai ziyara sansanin inda mamallaka wannan sansani suka kira taron manema labarai.
Har ma kuma suka yi bayanin cewa ai watakila gwamnatin Kano ta shiga mantau, domin kuwa ai a ƙa'idar fili a jihar Kano wa'adinsa yana ƙarewa ne bayan shekara 99 ko kuma shekara 90, saɓanin shekara 40 da gwamnatin Kano ta rubuta. Ga dai shugaban wannan sansani da ƙarin bayani.
Sunana Alhaji Umar Adam Koloni ne, Vice President na club ɗin. Akwai doka a ƙasa, an baka certificate occupancy, an ce shekara 99, ka shekara 40, an zo an ce kuma waje bai yiwu ba. Lokacin mu bai kare ba, su taimaka da yake saboda harka ce ta ci gaba. Yanzu duk Northern Nigeria gabaki ɗaya babu golf club kamar wannan gabaki ɗaya. Kuma babu inda ake samun green area gaba ɗaya irin wannan wurin gaba ɗaya a Kano.
Masu sauraro, ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin ci gaba da li'irabin wannan hali da aka tsinci kai a ciki. Da wannan kuma bari mu tafi kotun majistiri da ke gyaɗi-gyaɗi, inda ta wanke wani matashi da ake zargin ya hallaka ƙaninsa. Amma da yake ba mai rabon shan wuya ba ne, sai gashi kotu ta ce ta hango cewa a cikin tsakin akwai tsakuwa, domin kuwa babu hannunsa a cikin wancan kisa na ɗan uwansa shaƙiƙi. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayani.
Tun a shekarar ta gabata ne 'yan sanda sau gurfanar da Muhammad Shaddad Umar a gaban kotun majistare mai lamba 36 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nafisa Yusuf Hassan bisa kushi tumar fashi da makami da kuma kisan kai. Kuma jami'in kotun Sabi na bakwai ya karanto masa kunshin tumar, amma nan take musanta. A yau kuma lawar gwamnati ko mai gabatar da ƙara barista Hajara Ado Sale ta gabatar kotu shawarwarin gwamnati, inda aka samu bayanin cewar tuhumar da ake masa bata tabbata ba, hakan yasa kotu ta sallame shi. Matashin dai an zarge shi da yi wa ɗan uwansa fashin babur ɗin adaidaita sahu da kuma kashe shi, amma kotu ta wanke shi ta kuma sallame shi sakamakon rashin samun ƙwararan hujjoji.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun majistare mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Muhammad Gabari, kotun ta sallami ƙarar da gwamnan Kano ya yi, inda ya ƙara Ma'azu Magaji ɗan sarauniya akan tumar ɓata suna da kuma cin zarafi, inda ake zargi ya ɓata sunan gwamnan Kano da kuma ci masa zarafi. Ko da yake da tun a lokacin da aka tuhume shi ya musanta. A yau kuma lauyan gwamnati barista Wada A Wada ya gabatar kotu cewar ya zo kotu ne bisa wakilcin kwamishinan shari'a Musa Abdullahi Lawal, inda ya buƙaci kotu ta rufe ƙarar da ake wa Ma'azu Magaji ɗan sarauniya kuma kotu ta sallame shi. Kotu kuma ta ji wannan roƙo ta kuma aikata hakan.
Kotu.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyashe mu da sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Tsananin ƙarancin ruwa na ci gaba da galabaitar da mutane a jihar Kano. Yau kimanin kwanaki 13 kenan dukkanin unguwannin da ke samun ruwa daga tashar ruwa ta Tamburawa suka shiga halin tsaka mai wuya. Babban abin tausayi a yanzu shine yadda ƙarancin tsabar kuɗi a hannu a dalilin tsarin nan na cashless ya ƙara ta'azzara matsalar. Domin galiban mutane babu ma kuɗin sayan ruwan. Kuma sama da kwanaki 13 amma babu alamun gyara wannan matsala wacce ke galabaitar da jama'ar annabi. Wasu mutane da ke fama da wannan matsala ta ƙarancin ruwa sun bayyana wa wakilanmu irin halin kuncin da suke ciki.
Muna cikin wahalar ruwa. Su ma 'yan garuwa yau kwana 3 ba su bayyana ba, sai jiya aka dan samu da yamma zuwa yau da safe.
Wallahi mun daɗe babu da ruwa, kai wata 5 ma babu da ruwa wallahi a unguwan nan. Wahala sosai ma. Tuka tuka bar bakin ga babu, kin ga lefan ma babu balle a samu. Wata zuba girki ya daidai mun da fiye wata.
Wani abu da shi ma ke ƙara luguguyta mutane a Kano kan dalilin wannan matsala ta rashin ruwa shine hatta ga masu sana'ar shuka sun fara fuskantar asara baya ga tarin mutane da a yanzu ba sa iya siyan ruwan. Shin ina dalili? Me yasa wannan matsala ke ci gaba da yi wa mahukuntan samar da ruwa a jihar Kano ɗiban karan mahaukaciya ne? Honorable Garba Yusuf Abubakar shine kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Kano. Ya bayyana cewar suna iyakar ƙoƙari wajen ganin an magance wannan matsala.
Wannan kwalemar da ambaliyar ruwa ta mana ya haifar da gagarumin aiki wanda yake buƙatar biliyan da wani abu na naira kafin a mai da shi muhallinsa. Tuni mai girma gwamna ya sa hale mana an ɗauki wannan famfunan an kai an gyaro su, a yau sun dawo. Muna neman su mashin da zai ɗauka ya ɗora a sama, har su ma mun ɗauko tun da nan haya ne ba na gwamnati ba ne gwamnati. Insha Allahu ta'ala sai mu saki ruwa ya zuwa jama'ar jihar Kano.
To za mu jira mu gani shin yaushe ne za a magance matsalar, kuma yaushe ne za a fahimci muhimmancin samar da ruwa ga al'umma don samar da mafita ta dindindin ga jama'a. To a yanda mutane ke kukan cewar rashin ruwa na galabaitar da su, su kuwa masana a fannin lafiya na cewar rashin shan isasshen ruwa na iya jawo musu ciwon koda, musamman ma tsakuyoyin da ke taruwa a kodar wanda ke iya haddasa matsala. Ga ƙarin bayani daga bakin wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa.
Kidney stone, wato tsakuwoyin cikin ƙoda, wani nau'in ciwon ƙoda ne da masana a fannin lafiya suka bayyana cewar yana faruwa ne a dalilin rashin shan ruwa akai-akai ga ɗan adam.
Ƙoda tana da matuƙar mahimmanci a jikin halittu domin ita ce ke aikin tace dukkanin wani datti da ya shiga jikin ɗan adam. Kuma shan ruwa akai-akai yana taimakawa ƙoda wajen aikinta. Shin me ke haddasa wannan lalurar? Kuma ya ake gane alamominta? Shehu Musa Aliyu ƙwararren ma'aikaci ne a sashen masu lalurar ƙoda na asibitin koyarwa na Aminu Kano. Ya ce yawan shan ruwa kai yakan daƙile ƙaruwa da wannan cutar.
Akwai wani sinadari ana ce da shi oxalate, shine dai a kan gaba wajen samar da dutsen cikin koda. Alamun da mutum zai ji a jikinsa da su suke nuna cewa hakika akwai wannan matsala ta dutsen cikin koda a tare da shi shine akwai matsanancin ciwo da mutum zai ji a ƙasan bayansa, ko a gefen dama ko a gefen hagu, kuma ciwo ne wanda yake yawo a jikin mutum. Yanzu in ka ji shi a nan ɓangaren, an jima sai ka ji ya koma nan ɓangaren. To amma ciwon yawanci bai cika faruwa ba ma har sai dutsen ya gangaro wani lokacin daga koda ya shigo wannan bututun da yake hanyar fitsari zuwa cikin mafitsara. To a lokacin ciwon ya fi zama matsananci saboda taruwar fitsari. In ƙwayoyin cuta suka shiga, to mutum zai dinga samun zazzaɓi haka wani lokacin da amai har da tashin zuciya haka.
Ku kasance da mu a shirinmu na gaba don jin hanyoyin kariya daga cutar.
To Allah ya kai mu, da fatan kuma za a saki ruwa don mutane su sha ishe su don kaucewa ciwon ƙoda. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To anan kuma hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, wato kwalejin al'umma, tana jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ɗaukaka darajar wannan kwaleji zuwa bada digiri a fannoni daban-daban bisa haɗin gwiwa da jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma. An samar da wannan kwalejin ne domin sauƙaƙa wa al'ummar jihar Kano da ma sauran jihohin arewacin Najeriya a fagen samun ingantaccen ilimi akan farashi mai sauƙi. Kamar yadda aka sani dai, kwaleji ce mai cikakken lasisi daga hukumar nan ta National Commission for Colleges of Education, wato NCCE, wacce ta shafe shekaru tana kan wannan tsari. Yanzu haka dai tuni ɗaliban makarantar waɗanda suka gama NCE sun samu guraben karatu a manyan jami'o'in da muke da su. Wato dai kamar Jami'ar Bayero ta Kano da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da sauransu. Yayin da wasu kuma suka samu aiki a matakin jiha da ma matakin tarayya. Wannan makaranta dai mai zaman kanta ce kuma ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wata makaranta mallakar gwamnati. Sanarwa daga hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, wato AKCEO. Domin ƙarin bayani dai ana iya neman wannan makaranta a 08161710360. Yau kwanaki 8 kenan da babbar kotun tarayya ta bayar da belin Alasan Ado Doguwa, wato ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, wanda kuma shine shugaban masu rinjaye a zauren majalisar wakilan ƙasar nan. Bayan da aka gurfanar da shi a gaban kuliya bisa zarginsa da cinna wasu mutane wuta bayan da suka samu mafaka a ofishin jam'iyyar NNPP da ke Tudun Wada, har ta kai wasu ma sun ƙone ƙurmus. Ko da yake dai Alasan Dogo ya musanta zargin, amma dai wannan sai an yi shari'a an ji hujjoji da shaidu kafin a gane gaskiya. Amma dai abin mamaki shine ita waccan kotu ta ce ta bayar da belinsa ne domin ba a gurfanar da shi a gaban kotu mai hurumi ba. Sai dai tun a ranar da aka ba da belin nasa, kallo fe koma kan ofishin Attorney General na jihar Kano, wanda shine da alhakin yi wa Doguwan sabon caji, alabashi a gurfanar da shi a gaban kotu mai hurumi, a yi shari'ar a gano gaskiyar lamarin. To amma me yasa ake ta lele gaji wajen fitar da cajin da zai kai shi ga gurfana a gaban kotu mai hurumin? Mutanen da ke da'awar an hallaka musu ‘yan uwa da waɗanda ke cewar ido da ido suka ga Doguwan ya harbe su da bindiga na ci gaba da sauraron yadda za a zo a zauna a yi musu adalci. Amma kuma shiru kamar an shuka dusa. Shin ko mai ofishin Attorney General ɗin zai ce kan batun? Me ra'ayoyin lauyoyi kan wannan tsaikon da aka samu na rashin fitar da cajin? Shin dama cajin yakan yi ɗuli irin wannan? Kuma wai ina matsayar cibiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ne da ke cewar za su je gaba? Duk waɗannan da ma wasu ƙarin bayanan akan shari'ar zargin kisan kai da ake wa Doguwa za su zo a shirinmu na gaba idan Allah ya amince. To wannan kenan. Daga Amurka kuma lauyoyi ne suka yi ƙarar wani butun-butumi da aka tsara shi yake yin ayyuka irin na lauya. Suka ce wa yana yi musu shiga shara ba shanu don kuwa ba shi da lasisin aikin lauya. Kamar yadda za ku ji a rahoton wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗansudu.
An dai maka butun butumin lauyan a gaban kuliya ne bisa zarginsa da shiga sha'anin shari'a ba bisa ka'ida ba. Gungun ƙungiyar lauyoyin jihar Chicago da ke can ƙasar Amurka ne suka shigar da ƙarar akan cewa abin bai yi wani tsari ba. Sannan kuma ya kauce dukkanin wata ka'ida a ce butun butumi ne zai yi aikin kariya har ya tsaya wa mutum a gaban kuliya. Sai dai kuma kamfanin da suka ƙirƙiri wannan sakago mai suna Do Not Pay, ta bakin shugaban kamfanin Joshua Browder, sun yi kalaman kare butun butumin da suka ce lauyan fa yana da ƙwarewa tare da tarin ilimin shari'a akan kowane fanni, kawai dai kishi na irin na lauyoyin. Sannan kuma bugu da ƙari shine sakago na farko da aka ƙirƙira a duniya wanda ya lakanci fannonin shari'a har guda 150 da suka shafi ƙasar ta Amurka da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kuma ƙwararru a fannin shari'a sun yi bayanin cewa ba zai yi lauyan ya ci gaba da tsayawa mutane a gaban kuliya ba, duba da hanin da kotu ta yi a kansa tun bayan bayyanarsa ta farko a gaban kuliya a ranar 22 ga watan Fabrairu. Masu shigar da ƙarar dai sun yi suka akan cewa butun butumin lauyan ba shi da digiri a fannin shari'a, sannan kuma ba shi da wata ƙwarewa ko wata shaida akan shari'a da ya samu ta hanyar wasu lauyoyin. Sannan sun ƙara da cewa tunda ba a garin gaba-gaba ake ba, ba za su tsaya su zira ido wani butun butumi ya musu kutse a cikin sana'arsu ba. A cikin kunshin takardun da aka gabatarwa da kotu sun bayyana cewa abu ɗaya kawai sakagon lauyan zai iya tsoma bakinsa a ciki, wato shawarwarin da suka shafi shari'a. Banda haka a hirɗinsa su ƙara ganin ya sa kafarsa a cikin wata kotu.
To kowa dai da abin da ya dame shi. To a nan kuma gidauniyar nan mai tallafawa mabukata da marayu na hakika, wato Alhaji Nura Kimfes Dynamic Foundation, ta shirya wani tsari na musamman wanda ake sa ran gabatar da shi a cikin wannan wata na Ramadana da muke tunkara. Wannan gidauniya ta shirya samar da rijiyoyi domin magancewa mutane matsalar ruwan sha da ake fama da shi. Wannan gidauniya ta Alhaji Nura Kimfes Foundation za ta gina rijiyoyi a sassan ƙananan hukumomin jihar nan 44, inda za a bi kowace mazaɓa a jihar Kano a gina musu rijiya fi sabilillahi. Albarkacin wannan gidauniya mai tallafawa marayu na hakika da mabukata. Shugaban wannan gidauniya ya ce nan gaba kaɗan za a fitar da tsari na hakika wanda zai samar da wuraren da suke buƙatar waɗannan rijiyoyi bayan an tace an kuma tabbatar da buƙatar tasu, sannan ne za a aiki da ma'aikatan da za su gabatar da wannan aikin haƙar rijiya. Alhaji Nura Kimfes ya kuma yi kira ga al'umma da a ci gaba da yi wa wannan gidauniya addu'a da fatan alkhairi, domin kuwa ta shiryo wasu ayyukan na alkhairi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, albarkaci zuri'a, ya ƙara arziki ga wannan gidauniya. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Sa'adatu Abubakar, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 145,000 domin yi mata tiyata. Wannan baiwar Allah ta ce ba ta da hali, don haka ne ma ta shigo da takardarta take roƙon a taimaka a ceto rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta Zainab Abdullahi, wacce ita kuma naira 21,000 kawai ake buƙata da 400 domin ci gaba da kulawa da lafiyarta. Ita ma ta ce ba ta da hali, don haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. To yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta shigo ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
Wasikar matakaico a wannan rana mun sami ta daga wani bawan Allah da ya nemi a sakai sunanta. Ya fara da cewa ina da wani aboki wanda ya yarda da ni sosai, baya ɓoye mun komai. Wata rana muna hira da shi yake shaida min cewa ya karɓi adashinsa kuma mashin zai siya. Saboda haka in shirya gobe zan raka shi mu siyo. Tunda ya shaida min ya samu kuɗin, ni kuma nake ta ƙoƙarin yadda za a yi na kwashe masa. Hakan ya sa na yanke shawarar kiransa gidanmu. Yana ɗakina muna ta hira, na yi dabara na ɗauke mukullin ɗakinsa. Na ce masa bari in shiga gida in yi wanka. Ban zame ko ina ba sai ɗakin shi, inda na je na yi ta bincike. Amma babu kuɗi babu dalilin su, saboda ba a ɗakinsa ya ajiye ba. Na fito gwiwa a sanyaye, abin da ban sani ba, ashe shine na manta wayoyina guda biyu a cikin ɗakin. Kuma wannan shine silar tonon asirina. Domin kuwa ban samu kuɗin ba, kuma mutuncina ya zube. Tun daga wannan lokacin abotarmu ta lalace, kuma gashi ya yi kuɗi, ni kuma gani nan da ƙyar nake rayuwa. Gaskiya na ji kunya, da haka nake kira ga masu hali irin nawa su daina.
An gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki. Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.